Sa da tarin nema, wanda a cikin nemansa ake ƙara nema, ake kuma ƙara wadata da dukkan alfarma, wanda da shi ake samun zuciya ta samu nutsuwa a cikin dukkan al'amari, ta ƙara tabbata da mafi cikar sha'ani. Ƙaunar manzon Allah wani sinadari ne mafi girma da take sada bawa zuwa ga dukkanin sha'ani mafi cika da isa zuwa ga dukkan alfarma. Idan Allah Maɗaukakin Sarki ya soka da mafi girman lamari a cikin shugaba alaihi salam, sai ya fahimtar da kai Sayyida Zahra alaihi salatu wassalam. Sayyida Fadima ita ce ainihin sani wanda ake ɗaukar darasi na masoyinmu manzon Allah a cikinta. Ita ce cika mafi girma da ake ƙara samun dacewa da wadatuwa zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki da ita. Ita ce kambamuwa mafi girma da tsarki wanda ake ƙara samun darastuwa a cikinta da mafi girman al'amari. Ita ce sirri mafi faɗi wanda al'amarinta ya buwaya a ƙirga ko a kewaye da shi. Ita kaɗai ce nazarin ma'abocin girma zuwa ga Allah wanda ake samun dace da dukkan sha'ani a tare da ita. Ita kaɗai ce nema mai ‘yanci a cikin kowane irin al'amari na sha'anin yadda zuwa ga Allah. Sayyida Fadima ita ce kwalitin zuciyoyi wanda ake samun nagarta a cikinsu da mafi girman al'amari. Ita ce nema mafi tsada da ake samun manzon Allah da ita. Ita ce cika mafi cika da ake ƙara samun cika zuwa ga Allah a cikinta. Kwallatuwar ƙimar zukatan marabauta tana tabbata ne cikin kowane irin sha'ani na fifita. Samun dace da mafi girman al'amari yana cikin sha'ani mafi tabbata da dukkan girman da aka samu rabauta da shi. Ita Sayyida Fadima ainihin sirri ce ita mafi tsada da girma da ake ƙara samun dace da girma da lumana ta annabin Allah a cikinta. Ita ce ƙofa da take sadar da bayi zuwa ga dukkan sha'anin Ubangijinsu da girma gare su. Ita kaɗai ce uwa mafi girma mai ba da maɗaukakiyar tarbiyya a kaf halitta. Ita ce jaruma hazika tsayayyiya mafi girma da aka tabbatar da dukkan sukuni a dominta. Ita kaɗai ce masarautar annabin Allah mafi cika wanda a cikinta marabauta suke mulki da iyawa. Idan da ita akwai dukkan gata, idan da ita akwai dukkan girma, idan da ita akwai tallafin Allah, da ita akwai samu, da ita akwai tabbata, da ita akwai kyan tsayuwa, da ita akwai lumana, da ita akwai arziki, da ita akwai tabbas, da ita akwai kyakkyawan yanayi, da ita akwai samun yarda, da ita yardar take faruwa, da ita akwai sukuni, da ita zuciya take tabbatuwa, da ita akwai girma, da ita ake ƙara karramuwa, da ita akwai samu, ta ita ne ake ƙara darastuwa, da ita akwai kaifin gani, da ita ake ƙara tabbatuwa, da ita ɗin Allah Maɗaukakin Sarki ya girmama dukkanin wani sha'ani mafi girma a wajensa da dukkan alfarma. Duk wanda ya nufi ƙofar manzon Allah yana ƙwanƙwasa ƙofar Sayyida Fadima ne. Ita ce sirri mafi girma da ake gane annabin Allah da ita. Yayin da zuciya ta tsaya cikin yaya za a yi ta ga ta rabauta da annabin Allah, tunani ya tafiya za a yi ya samu dace a cikin dukkan sha'anin manzon Allah, aka samar da girma da daidaito da mafi girman al'amari, tabbas sirrin Sayyida Fadima ne. Idan bata yarda ba, ba a iya dacewa. Idan bata yarda ba, ba a iya samu. Idan bata yarda ba, ba a zuwa ga annabin Allah. Idan bata yarda ba, ba a samun yardar Allah. Idan bata yarda ba, ba a kusata da dukkanin wani sha'ani na girma. Da sainin ɗinta marabauta suke samun Allah, da girman isarta suke ƙara cika a Allah, da girman ikonta suke ƙara sanin Allah, da kaifiyar darasi a cikinta suke ƙara karantar dukkan girma, da isar takunta suke ƙara tabbatuwa da dukkanin sha'ani, da mafi cikar rabauta da ita ne suke ƙara samun dukkan lamari. Da Sayyida Zahara ake kyautatawa, ake kyautatarwa, kuma ake tabbata da dukkan kyautayi a cikin kowane irin sha'ani. Ita ce sirri mafi faɗi, darasi mafi cika da isa da buwaya, wanda duk ya kurɓe ta shi ya san Allah da mafi girman nema. Babu wata tsayuwa da Allah zai tsayi da bawan da ya riski yardarsa a ciki in ba da sa hannunta ba. Ita ce lumanar asali kuma ita ce lumanar ƙarshe, ita ce taku kuma ita ce mabuɗi, ita ce a gaba kuma ita ce a dukkanin wani sansani, ita ce take cakuɗa dukkan girma da alfarma. Ita ce ta bayar ta yi ƙari, tana da kaifin gani da mafi girman al'amari, tana da sukuni da mafi cikar sha'ani, tsayuwarta ta daidaita da mafi cikar al'amari. Ita kaɗai ce wasiɗar bayi zuwa ga annabin Allah, shi kuma shugaba alaihi salam shine wasiɗa zuwa ga Zahara. Samun Allah sai da annabin Allah, samun annabin Allah sai da Sayyida Fadima.
Ita kaɗai ce karagar isa take duba dukkan girmanta, ita kaɗai ce sani bai santa ba mukami yake neman ta, ita kaɗai ce zuhudi yake tabbata a cikinta, ita kaɗai ce ta zo da ƙana'a mafi girma, ita ce girman khushu'in ta ya girma, ita ce magajiya mafi girma ta annabin Allah, ita ce taku mafi girma da sirri, ita ce sururin zukatan marabauta Allah, ita ce a dankare a kirazan sufaye, ita ce ta rarraba masa aiki, ita ce take sahantuwa, ita take ƙara ƙayyadewa, ita take tsarawa, ita take shirya dukkanin wani lamari, ita take tafiyar da dukkanin wani darasi, da girmanta ake ƙara samun dukkanin wani al'amari mafi girma a wajen Allah. Cikin isarta da girma da buwayarta aka samar da dukkanin sha'ani mafi girma, da dukkan kulawarta aka samar da dukkan daidaito. Nata su kaɗai ne a karagar girma, nata su kaɗai suke ba da girma, nata ne suke madaidaita, nata su suke daidaitawa, nata su ne maɗaukaka, nata su ne abun bawa ɗaukaka, nata su ne a karagar girma, nata su suke ba da tabbatuwa, nata su suke ƙara sahaltuwa, nata ne suke ƙara zafafuwa, nata ne suke tafiya da girma, nata su suke ba da dukkan girma, nata su ne ƙarfin khushu'i, nata su ne zuhuda a cikin komai, nata su ne alƙiblar halittu, nata su ne lumana mafi girma, nata su ne girman khushu'in kiraza, nata su kaɗai suka tabbata, nata ne kaɗai suke tabbatarwa, na Zahara su kaɗai suke iyawa, su kaɗai suke iya riƙawa, nata ne kaɗai alƙiblar duba, nata ne kaɗai darasin dacewa, nata ne ababen nema, nata su ne taurarin riska, da su ake gane Allah, da su ake fahimtar ayoyinsa, da su ake tabbata da isarsa, da su ake gane lumanarsa. Nata su ne da bulluwarsa ake cewa ga kayan annabin Allah nan. Banda Sayyida Zahara babu mai irin wannan. Tarbiyyar ta buwaya a saman dukkan ƴaƴaye, ta girma ta fifita a saman sani da sanarwa, ta cika ta ƙara cika tun kafin isa da kayanta, ta girma ta ƙara girma tun kafin tabbata da girmanta, ta buwaya a saman iyawa, ta riƙa da dukkanin wani sha'ani, ta san Allah da mafi girman sani, ta keta jalalar Allah ba tare da ta zafafa ta ba, ta girmama kowane irin girma, ta sai da hajar ubangijinta zuwa ga dukkanin maɗauka girma, ta tufatar da mala'iku samun dace, ta girmama kayansu da nema, ta tabbatar da dukkan alfarma, ta cika kiraza da dukkan girma, ta sanar da su Allah, sun kusata da mafi girman nema, sun tabbata da tsayuwa mafi girma, sun keta dukkan alfarma, ta suturta su da kayan annabin Allah, ta riƙa musu zafi, ta saita sanyinsu, ta ji da daɗinsu, ta saita su ga ubangijinsu, suka kwankwaɗi madarar ƙauna mafi girma, suka yi tara, suka yi kauɗi a cikin begen Allah, suka tabbata da lumana da ɗa'a mafi girma, suka tsaida da alƙawuransu ga ubangijinsu, ba su juya ba, ba su razana ba, ba su raunana ba, ba su kasa ba, ba su dakushe ba, sai suka tsayi da mafi girman tsayuwa, sai suka ce su ne girman sirri na annabin Allah. Waɗannan su ne ahalin ajiyar Zahara. Ita idan ta ajiye, Allah yake ajiyewa, idan ta zaunar yake zaunarwa, in ta karɓa yake karɓa, in ta nuna baya gogewa, in ta shigar baya fitarwa, idan ta tabbatar baya gusarwa, idan ta miƙa a nan ake karɓa. Da sirrin dacenta ake ƙara wadata, da girman lamarinta ake ƙara tabbata, da sahaltuwarta ake ƙara karantuwa. Kai ho kafatanin marabauta suna ƙarƙashin diga-digan Zahara da nema. Girman kujerarta ta yi wa kowa zafin hawa a cikin Allah. Kowa akwai inda aka naɗa shi, kuma akwai irin naɗinsa. Zahara ce kaɗai ba a san naɗinta ba, kuma an kasa gane inda aka naɗa ta. Duk yadda ka buwaye da girma, ka wayi gari ka ganta da alfarma ne. Babu wani sha'ani da zai zo maka ka gane inda ta fara. Duk girman haɗa maka, sai dai ka ci iya abin da za ka iya ci. Cimar Zahara ta Allah ce, shi ko Allah mabuwayi ne a saman dukkan rinjaye. Ƙaunar ta cikin zukata wani sururi ne na annabin Allah a cikin Allah. Ita ɗin godiya ce daga Allah zuwa manzon Allah. Ga annabin Allah ita kuma hidima ce ita zuwa ga Allah. Ta wadata da mafi girman al'amari, ta ji da mazaje daɗi, ta tabbatar da su da yarda, ta sukwana zukatansu ga Allah, ta mantar da su duniya, ta tunasar da su ubangijinsu, ta bulbula musu girman girma, sun kusata da rabauta, sun yi kauɗi, sun yi cara a cikin Allah, sun fita sun ƙara Keta dukkanin girma, sun shiga alfarma, sun ƙara nashewa da girma, sun tabbata da tsayuwa. Ta sahale musu dukkan taku, ta girmama su da sandan girmanta, sun hau dukkan mukamanta, suna taku da mafi girman sha'aninta. Yau sun zamto ababen duba da mafi cikar alƙiblar kallo. Su kansu idan baka isa ba baka gane cimar su, to yaya ita Zahara ɗin? Ta su kwana masu Allah, ka kasa gane kansu, to yaya ita kuma babar tasu? Ta girmama mizanin su da tsayuwa, ka kasa gane mukaminsu, yaya ita kuma wacce ta ba su? Ta girmama su da naɗi mafi cika da girma, yaya kuma wacce ta tabbatar da su? Ta isar da dukkan aike da mafi girman al'amari, ta zama ita ce sirrin dukkanin wani sha'ani mafi girman kadari. Wannan ita ce Zahara annabin Allah. In kana son ka san annabi, sani Zahara da farko. Baka isa ka gane abba ba sai da umma. Idan umma ta yi sahaltiwa sai kawai kaga kana ganewa. Ita kaɗai ce take sanar da nata kai tsaye ba tare da wani kumbiya kumbiya ko kuma wani lahai lahai ba. Ita kaɗai ce in ta so ka sani ba a ƙaddari ƙaddarar da za ta dakatar da sanin ka ba. Ita kaɗai ce in ta ɗora ka babu wani sha'ani da zai zo da gajiyawa a cikin ka. Ita kaɗai ce wanda idan ta hau da kai siddin yardarta, wallahi kafatanin halitta masu bibe. A wajen ta ake samun garkuwa, ake ƙara samun tabbatuwa. A wajen ta ake samun kwallatuwa, ake ƙara samun mamayuwa. A wajen ta ake kwaso dukkan gata, ake tabbata da dukkan gara. A wajen ta ake samun dukkan ladabi, ake ƙara cika da dukkan isa. Mamakin girmanta, mamakin isarta, mamakin cikarta, mamakin faɗinta, mamakin tsawaitarta, mamakin girman darasi a cikinta, mamakin yadda ake sanin Allah da ita, mamakin yadda ake sanar da Allah ta cikinta, mamakin ita kaɗai ce wasiɗa, mamakin ita kaɗai ce taku, mamakin ita kaɗai ce girma, mamakin da ita ake girma, mamakin kaifin saninta, mamakin ƙarfin zuhudinta, mamakin girman kushuɗinta, mamakin irin martabarta, mamakin irin yanayinta, mamakin irin sigarta, mamakin irin ƙarfin lamarinta, mamakin irin kaifin lamarinta, mamakin irin tabbatuwarta, mamakin irin nishaɗantuwarta, mamakin yadda ta san Allah, mamakin yadda ta sano bayi cikin Allah, mamakin yadda take shigarwa, mamakin yadda ake shiga, mamakin yadda take miƙawa, mamakin yadda ake karɓa, mamakin yadda take narkawa, mamakin yadda ake narkewa, mamakin yadda take rabawa, mamakin yadda ake kwallacewa, mamakin yadda ake sanin Allah, mamakin yadda take sanar da dukkan girma, mamakin ita kaɗai ce mai rabo, mamakin ita take rabawa, mamakin ita kaɗai ce alfarma, mamakin irin yadda take azawa, mamakin yadda take jiyarwa, mamakin yadda ake ji a cikinta, mamakin yadda ake zantawa, mamakin jeruwar harafi a gare ta, mamakin irin faɗin ganinta, mamakin kaifin makashifarta, mamakin girman mukaminta, mamakin irin jakar haibarta, mamakin tarin sirrinta, mamakin girman tasirinta, mamakin irin tsayuwarta, mamakin ƙarfin kaifafuwarta, mamakin irin girman darasinta, mamakin faɗin ƙadarinta, mamakin girman mamayarta, mamakin faɗin rahamarta, mamakin cikar ni'imarta, mamakin isar buwayarta, mamakin girman ma'arifarta, mamakin irin yanayinta cikin Allah, mamakin irin al'amarinta ga annabin Allah, mamakin faɗin jamalarta, mamakin isar dukkanin daula irin tata, mamakin ƙarfin yardarta a Allah. Ohoho Zahara, Sayyida Zahara ta girma da alfarma. Soyayyar a cikinta shi kaɗai ne girma, samun dace gare ta shi kaɗai ne nema, wanda ya risku gare ta shi kaɗai ya tadda dukkan girma. Mai ita baya kakani kayi, baya wayyo Allah. In kin ji ana wayyo wayyo, ba a samu ba ne. Idan aka samu, ana samun dukkan martabar girma. Idan aka samu, ana tabbata da dukkan alfarma. Sai da ita zuciya take tsarki, take ƙara samun ƙarfin imani. Sai da ita ake ƙarfafa dukkan rauni, ake ƙara samun girman yadda. Sai da ita ne khushu'i yake da zaƙi, san Allah yake da girma a wajen ma'abocin da ta so da hakan. Sai ta sa halefa ake ganewa. Ita ce mabuni. Ko ka roƙi annabin Allah, da hannun Zahara zai baka. Ko ka roƙi Allah kuma, da hannun annabinsa zai maka. Ta cikin kowane irin al'amari ita ce mamaya mafi girma da ta kewaye Allah da manzon Allah da nema. Mu so ta da alfarma, mu so ta da cika, mu so mu rabauta a cikin dukkan sha'ani. Sai Allah ya yarda da mu cikin dukkanin lamarinta. Allah ya yarda da mu, ya ƙara mana kusanci da manzon Allah. Abinda zai sada mu da shugaba, Allah ka sada mu da shi. Abinda zai nesanta mu da annaba, Allah ka nesanta mu da shi. Allahumma salli wa sallim وبارك ورحم وزد وكرم وتمم وشرف على لاهوت الجمال وناسوت الوصال وذلات الحق من نور وآله وسلم وسلم وبارك وزد شرفا ورفعا ورزقا وبركة ورحمة ونعمة ونورا وسرا على لاهوتية الجميلة السيدة فاطمة الزهراء عليها الصلاة والسلام، بركة الأم رجال الله وآلها. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.